Suwa suke a?
Wallahi mu ne.
Ina wani?
Lafiya Gajiya.
Ina gajiya? Lafiya da kwa gidanmu yau.
Ajiya, kin san dama abin da ya kawo ni gidan nan. Ranan nan da muka je unguwan na muka hawo moto. Shi nake tambayan ki na yadda purse ina ko kin ga mun.
A ni dai gaskiya wallahi ban ga purse ba. Ba ki gani ranar na ta kafa kafa da purse ɗina ba. Ai da ganin wannan conductor da bakin idon shin nan na san za a rana. Ba ki ga ya sai sabon kaya ba. Ai na san sata yayi, akwai barawo ne.
Gaskiya ni shawarar da zan iya baki, ki dan iba yan canjin ki ki kai gidan rediyo a miki cikiyan purse ɗinki, shi yafi komai sauƙi.
Ta iya wannan rakiyan asara akan asara, kawai ta haƙura har Allah ya sa ta gan shi wata rana, tunda dai yana ciki dai yana kwandakto, za su haɗe wata rana.
Kai, wai ni abubuwa ga su suna ta faruwa. Kaduna gade ban ga garin da ya hita yawan sana'a ba. Kai, wallahi na gane duk ba wani abu wanda ka jaja da baya ga sha'ani na rashin ilimi na. Yanzu inda ina da ilimi a rubuta a karanta, da na imani da komi bai yi min wuya. Duk da hawa ga yanzu shekarun jiya da ni da an ka kore ni saboda ta dai kuɗin sa ne an ka buga abin nan an ka kware ni ga lissahi har ba ni an kai an ka ce diba ka gani, ni diba ban san komi ba, an ka ce kuɗi sun ɓace. Rashin ilimin ga wallahi na tabbatar da shi na ka jamin tsiya. Gaya duk kowa da kowa duk abin da ka gani dai yau duk da ban ga sana'ar da za ka yi ya zan baka da ilimi ba kuma ka ci nasara. Kuma gashi yanzu nan gari to ko ana ɗauka ta makaranta ko university nika tahiya in shiga ko sakandare, amma kuma ai an ce farkon makaranta dai firamare. Firamare ɗin nan nika tahiya in hankure in shiga in ƙoƙahe in yi tayi in yi tayi, in Allah ya min gyaɗar dogo ni samu takarda ta hito ni tahi ni kama aiki. Wallahi duk da tumatur nika talla in ga ilimi ya hi daɗi, tunda in ni tahi ni ciniki sai in rubuta abin da na sayi, in ni sayi in rubuta abin da na sayi. Haka nan nika ana yi ko ga wasu shaguna duk abin yana ci gaba. Amma rashin ilimin gana duka kawo min taɓarɓarewa abin, komi ba ni samu.
Kai da Allah duba, yanzu wani abun mamaki. Malam, da Allah ina za ka haka na ganka kamar da kaya na ɗan firamare?
Eh, makaranta ni kai, boko ni kai, boko.
Wace irin makaranta haka tsohon tsohon da kai haka?
To shi boko akwai ƙarshe ne?
To a'a, amma ni dai na ga yanzu kai girma, kamata ya a ce wannan ai ɗan ƙananan yara ne za su
Kai tsaya ka jiya mallam. Abin da ya sa ka gana shiga makaranta ni shiga firamare. Ilimi da ka gani ba abin yawa ne ba. Gwamnatin Najeriya gaba ɗai in ana wani abu 7 point agenda.
Ƙwarai ko.
Ilimi a gaba. Nan Namadi Sambo gwamnan Kaduna yana 11 point agenda. Ilimi a gaba. Gwamnan Shekarau na Kano yana da tashi agenda, ilimi a gaba. Gwamnan Zamfara, gwamnan Katsina, kowa na da tashi ajanda, ilimi a gaba. Gwamnan Sokoto da gwamnan Kabi duk suna da wata ajanda, ilimi a gaba. Kai ko gwamnan Ibadan da gwamnan Lagos fa suna da ajanda, duk ilimi a gaba. Shine ni gane cewa to tunda dai manya sun ɗauki ilimin ga da daraja, to mutum ya zaka ya yi shi. Ku yanzu haka ba ku da ilimi, jakkai kuke, jakkai kuke. A to mi wallahi yanzu abin da ni sani makaranta kai baka san shi ba.
To kai yanzu mi ka sani to a
Ni yanzu ba gani na shiga boko ba. Yanzu haka ku da ba ku yi boko ba, komi ba ku sani ba. Mi a boko?
Karatu, karatu.
Kai ba ku san komi ba. Abin da aka nuhi lokacin da Bature ya zaka yana son a yi karatun boko din, sai ya in ya iske Hausawa sai na ce littafi a book, sai na haɗin "Come and read the book, come and read the book." To in Hausawa sun ga gane su sai a ce ga yan book nan tahe, yan book, yan book, shi na an kamar yan boko. Ka ji wani abin yake.
Dama abin da ake ne.
Ka ji wani aka ni yanzu haka ma ba ku san abin da aka nuhi da bindiga ba.
Bindiga abin da ake halbin mutane.
Ito na ji abin da aka halbin mutane shi a bindiga.
To.
To An kai ta samu sunanta bindiga?
Saboda idan ka riƙe ta ka halbi mutum, ka halba haka za ka kashe mutum baki.
Dalilin da yasa aka cewa bindiga, to tsaya ka jiya in baka da ilimi.
Ina jin.
Lokacin da Bature ya taho, ita bindiga gun a sunanta. To in Hausa sun karake shi daji wurin farauta, in ya ga naman daji sai ce, "Kai da kai, bring the gun, bring kawo gun bindiga, bring the gun." To shi na Hausa sai su ce, "Kai, bindigan an ka ce, bindigan." To shi yasa aka cewa bindiga.
Dama yadda aka ta sa musu wannan
Ka ji wanda an kai an ka samu sunan bindiga. Wanda abin yake.
Gaskiya abin da mun faɗa.
Wallahi kuma.
Gaskiya kana da gaskiya, yanzu ka
Gaskiya ka ci gaba.
To sai an jima. Wallahi ko nemi ilimi ya fi.
Mun gode insha Allah za
Rashin ni ba ta ki wa ɗaya bai da ilimi. Wallahi. CD, webs, computer. Shi wanga ga boko ga Arabiya kamar lamalif, amma kuma an ce min an da aka nufi da abu kaza. Computer and Electronics Ltd. Salis. Kai, bokon bai tsaya duka ba, amma dai na tsancinta. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barka dai.
Ah, Goloko, ka iso?
Eh, na iso.
Na ga takardanka ta neman aiki.
Eh, nan ba.
To wani aiki ka fi iyawa?
Babu abin da ban iya ba.
Daga cikin ayyukan namu kaga kwamfutoci ne ga su.
To ita na iyawa ai.
To shikenan, bari mu gani.
Eh.
To yanzu ga wannan, sa mana shi cikin waccan kwamfuta mu gani.
To. A sa shi can cikin kwamfuta ko?
Eh, ga kujera, bismillah, ga kujera can ka zauna.
To. Bari in gani ko ana samun abin ganin.
Goloko, ka sa?
In ga nan da ina tattali.
Kai, kai, yaya, yaya, halallahi. Yaya haka? Haka ake sakawan?
Wai a kwance.
To sai ka kama buɗe mana kwamfuta, daga na ce ka saka wanga wannan abu sai ka buɗe kwamfuta.
Ba ciki kace in sa shi ba.
To haka ake sakawa ciki? Daga na ce ka mana scanning wannan abu sai ka kama kwance mana kwamfuta, kai fa ka ce ka san komai.
To ai sawa ciki na zani.
Wannan ai ɓanna ce za ka yi, sai ka kama buɗe mana kwamfuta.
To in ba a buɗe ba ina wagga ta kashe.
Scanning, scanning, ni tunda ka ce ka iya komai na baka na ce ka mana scanning in gani. Jama'a, da Allah ku duba mun wannan abu. Daga cewa ya mun scanning ya saka wannan hoto a ciki sai kama neman buɗe mana kwamfuta.
Subhanallah. Kuma fa jiya shi ya ce ya iya komai.
Komai ya ce
Komai ya ce ya iya.
Malam, kuma ka ce kai ka iya aiki.
Cewa in sa ciki.
Shi ne sai ka kama ka fara kwance kwamfutar mutane?
Sabon ma'aikacin nan ne da ya zo.
Eh, shi ne wanda ya zo jiya
Kawai ni abin da nake gani a jaya ma oga magana kawai, in ya kamata a canza mai wurin aiki a canza mai.
Kai na kaka aiki kai har da kai.
Nan nake aiki ga ma ina
Ka san na gama firamare dina.
Na ji labarin an ce ka gama firamare.
Na gama.
Ka ce in ka gama firamare za ka zo.
Ashe kai ma nan kaka aikin.
Nan nake aiki.
Kaga, kaga, dakata, dakata, ina zuwa, ina zuwa, dakata.
To.
A Malam Goloko. To mun yi shawara za mu canja maka guri. Za ka koma packaging department.
Package.
Eh, inda ake saka cassette a cikin gidansa.
To.
Eh.
Ai da kace packaging na aza ko fanke za ni zan ka suya.
A packaging department.
To.
Nan muke so mu mai da kai yanzu.
To.
Yawwa.
To shikenan.
Aha.
Ah, ni wallahi ma'aikatar gama abin ya ban mamaki. Ashe duk kasusuwan nan da nika gani can na Abubakar Gumi nan na aka hishe su da Ɗahir Bauchi. Ga sunan su Shata, su Ƙwairo, su Ɗan Ana, duk kasa kasa gashi nan daban-daban, babu irin wanda ba a hitarwa. Ga tarihin Annabi Isu, ga tarihin hijiran Manzon Allah, duk nan aka hishe su. Gaskiya abin nan, ah, Mutumin ga ni ina da gardama. Ko turan da na kama aiki gidan ga an ka ce akwai ko wani mutumin wanda ya kama da ni. Ni ban ga inda kamar take ba, ga dai Alhaji na. Ila Makka yanzu bari in gani madibin boy Allah ga. Ai ina ganewa wallahi in yayi kama da ni. Wallahi tun da daga hancin ga da kwana na san da ya kama da ni.
Malam, lafiya? Lafiya?
To.
Kwana biyu nake ganin ka haka haka.
To, wallahi da ki gani boy Allah lahiya ba lahiya ba. Yan kwanakin gama sai na koma can garinmu.